Malam, idan wutar hanya ta bani hannun kore, ma'ana in hau hanya, sai na shigo, sai kuma wancan ɓangaren ya nuna ja, ma'ana su tsaya, sai wani ya shigo ta gun ya buga mana har rayuwar wani ya salwanta. Malam, akan wa haƙƙin rayuwar wanda ya salwantan yake? Akan wanda ya karya dokar. Shi yasa Sheikh Ibn Baz, Allah ya ji kansa, an masa fatawa akan shin bin dokar a traffic abin nan da ake yi, light, wannan ya saba musulunci ko ya daidai da musulunci? Sai Sheikh ya yi hikima ya ce, me yasa aka sa wannan traffic din? Sai aka ce dan a tsare rayuka da dukiya. Sai ce to ai daga cikin manufofin musulunci akwai himayatun nafs wa himayatul mal. Tunda wannan zai taimaka ne a tsare wa mutane rayukansu, saboda yanzu kagan an buga wani zai iya mutuwa ko ya nakasa, in an buga za a iya lalata mota, dukiya ce. Saboda haka ashe tunda musulunci ya ce a tsare rai, a tsare dukiya, a tsare mutunci, a tsare hankali, a tsare nasaba da nasal da addini, to kaga ashe kenan wannan doka din an yi ta ne don ta tsare rayuka. Ya ce to tunda makasudin yin dokar ko sa danjar ko aje masu ba da hannun don a tsare rayuka ne da dukiya, wanda ya karya wannan dukiya, wannan doka ya saba wa Allah. Don wa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi, shi ma zama wajibi. Ma'ana ba za ka iya tsare rayukan jama'a ba a lokacin da ake tuƙi sai ka sa dokoki, saboda wani mahaukaci ne, motar tasa ma mahaukaciya ce, in ka bar shi yana tuƙi wato zai je ya kashe kansa, ya kashe mutane. Saboda shi yasa dole a yi dokoki da za su koya mutane hankali na yin wato ainihin wato tuƙi. In ba haka ba za a yi ta buga mutane, za a yi ta kashe mutane, za a yi ta jiwa mutane rauni, za a yi ta lalata motoci, za a yi ta samun wato dandazo da gosulo, wanda kuma hakan zai iya kawo matsala da yawa. To kaga ashe kenan wanda ya shigo yana sane shi ya ganganci, ko da kai ka buge shi to kai ba za ka biya diya ba. Shi din in shi ne ya mutu to ya kashe kansa ne, in kuma shi ya kashe wani to shi zai biya diya kuma shi zai yi kafara. Malam, mahaifiyarmu ta rasu da ciki a azumin nan, ba ta yi azumin da ya wuce ba, to ya za mu rama mata? Idan mutum ya sha azumi, man mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu. Wannan hadisi na Aisha, wato duk da wasu malamai sun ce yana nufin azumin bakance, amma gaskiya a cikin lafazin hadisin ba a kawo maganar bakance ba. Abin da aka kawo shi mutlaƙan ne, shine abin da wasu malamai suka yi riko da shi cewa duk wanda akwai azumi a kansa, sawa'un na farilla ne, na bakance ne, na kafara ne, iya wanda ya sha ɗin nan guda biyar ko shida, to wannan azumin yana kanta, duk da ta rasu kafin ta samu damar ramawa. Amma abin da ya fi dacewa ihtiyadan shine a yi mata wannan azumin, sama anhu waliyuhu, waliyanta su yi mata wannan azumin. Malam, ko ya halasta in tura tafsiri a WhatsApp group ɗinmu na ɗalibai wanda cakuɗe yake da waɗanda da ba musulmai ba? Yo ai mun so muke waɗanda ba musulman ba amma jawo su su dinga zuwa tafsirin. In kana da wani aboki da kasan wanda ba musulmi ba ne, in dai kasan ka gayyato shi zai zo nan tafsiri, ka zo mu ware masa gurin ma da zai zauna. Kai da ake son kowa ya ji Alkur'ani, hatta yasma'a kalam Allah, wa in ahadu minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kaga yanzu nan wannan da yake sa mana, me sunanka kai? Ibnu wa? Ibnu Muktar, ba Abu Muktar ba. To akwai wacce ta ce za ta musulunta ko? Akwai wacce ta turo ta ce tana kallon tafsirin nan, ta ce ta ga an musulunta da ita ma za ta musulunta. Wata kuma ta turo ma kuɗi. Kun ga ashe kenan waɗanda ba musulmi ma muna so su dinga jin abin da Allah ya ce. Kuma wannan ma an kai haka kai wani jihadin. Da haka dan akwai waɗanda ba musulmi ba a cikin group ɗinku, inda za su saurara, ka ci gaba da turawa, ka ci gaba da turawa abokanka waɗanda ba musulmi ba wa'azi da tafsiri suna ji. Akwai kiristoci da yawa da suke kira na daga Jos, daga Kaduna, daga ina ne, su ce wallahi suna jin tafsiri. Wani ma daga Turkiya ya kira ni, ya ce shi kirista ne, asalinsa ɗan Kaduna ne, ya ce amma tafsirin da muke baya wuce shi, yana ji kuma yana amfanuwa, yana karuwa. Kaga sai masa amfani, wata ran yana ta ji ɗin nan, wata ran sai ka gan shi ya faɗo musulunci. Ashe amfanin jin wa'azin yana da yawa, ba iya mu musulmi ba, har waɗanda ba musulmi ba ya kamata a gayyato su su ji abin da Allah ya ce. Wannan ya ce, malam, ko ya halasta wa mai takaba ta rinka hawa online tana surutai da wasu? To ai kaga wannan ma shi ma wata buɗe ƙofar fita ce. Mun manta ba mu shigo da wannan ba. Wata tana takaba kuma ta buɗe group.
Ta ci gaba da shiga group, an ci gaba da tattauna da ita, wanda wannan wata ƙofa ce ta fita waje. Wata ran ma ƙara ta fita waje, ita za ta fita. Ko da aka kamata yake kulle duka waɗannan account ɗin, in ba wanda ya zama dole ba, duk ki rufe su, waɗanda za ki ji karatu ko wa'azi ko wani abu na kasuwancinki ko wani na zumunta, amma ba irin waɗannan ba, duk abun surutai kawai a ji ki ɗuf har sai kin gama ta kaba, shi ke nuna darajarki da mutuncinki da sanin kiman mijinki. Malam, idan an saki mace a jinin al'ada, to shi ne shi kan yaya ne, ko bai yiwu ba? Shi kan yayi ko bai yi ba? Wannan matsala ya mun tattauna ta a baya. Sakin mace tana jinin al'ada akwai kauli biyu masu ƙarfi, ko muka zaɓi wanda ya dace da kotunanmu, shine saki ya yiwu, wanda kuma shine abin da Sheikh Albani ya rinjayar a cikin littafinsa na Irwa'ul Ghalil, kuma shine abin da ya dace da mahkama, saboda in mun je kotu, ko kayi fatawa a nan, in an je kotu alkali warewa zai. To shi yasa idan mu bayyana lima bihil fatawa, ita fatawa ana yi ne da mashhuri ko kuma da rajihi. Arrajihu shine ma qawiya daliluhu, wal mashahuru ma kathura qailuhu. Abinda jama'a da yawa suke kai shi ake kira mashhuri. Abinda ake kira rajihi shine wanda yake da hujja mai ƙarfi. Shi sa mai muktasar ya ce mubayyinan lima bihil fatawa. Saboda haka in za a yi fatawa a dinga yinta tana dacewa da hukunci, don ka a dinga samun rikici. Gudunmawa ta 10,000 daga Anas Ba Musa, ya ce a saka asusun marayu, kuma a yi ma yayana Faruk Ba Musa addu'a, Allah ya yi masa cutar da ke damun shi da sauran marasa lafiya. To Allah ya yi masa, Allah ya ba shi lafiya. Mun taɓa zuwa Lagos, muka samu labari, muka je har asibiti muka duba shi, muka yi masa addu'a, kuma muna fata muna ƙara addu'a Allah ya yi masa. Turmin atamfa ɗaya, shadda yadi 5, Allah ya ji kan iyayena. To Allah ya ji kan iyayenka da iyayenmu baki ɗaya. Akwai 4,000 daga Salisu Yahaya, 5,000 daga Halima Baffa, 5,000 daga Nazifi Ibrahim, 10,000 daga Zainab Shu'aibu, 5,000 daga wani bawan Allah, 2,000 daga Amina Abdullahi, 5,000 daga Shamsuddin Suleiman, 1,000 daga Ɗahiru Sale, 1,000 daga Muhammad Yalka. Wannan duka sun aiko ne ta cikin account ɗinmu na bankin gidan marayu. 50,000 daga wani bawan Allah, a yi masa addu'a shi da iyalansa. To Allah ya amshi dukkan abin da kake nema na alkhairi, ya tsare ka a banki. 1,500 daga wasu ɗaiɗaiku. Sai akwai ɗan Hizba, shekara da shekaru shi ke lura da kayan sautin tafsir ɗin nan, ya samu larurar rashin lafiya, yana buƙatar addu'a. To ɗan Hizba, muna ma addu'a, Allah ya yi maka, ya baka lafiya, jinyar da kai Allah sa ta zama kafara ne. Sai ɗalibai masu jarabawa suna roƙon a roƙa musu Allah ya ba su nasara a jarabawa wasu. Sai masu neman aiki sun gama karatu, muna fata Allah ya sa samu aiki. Ni na ma na taɓa ba da wata shawara ma, na ce maimakon NYSC ɗin nan da ake tura ku, mutum ya ce shekara ɗaya ana ba shi 30,000 da nawa ne, da uku ko da huɗu, ya cinye kuma bai samu aiki ba. Kamata ya kawai a juya wannan kuɗin, a tattara, a koya masa sana'a a wata 3 kawai a bashi ya je ya jari. Entrepreneurship ɗin nan da ake yi, kawai a mai da shi wata 3, kawai a koya maka sana'a, tattare ya kai miliyan 1 a baka, kawai ka je ka yi sana'a. Ya fi mutum ya gama ta yawo, yana ta yawo da takarda, har ya maimaita shekarun da ya a jami'a bai samu aiki ba, saboda bai iya komai ba. Kawai karatun aka dinga masa theory a jikin allo, bai hada da ɗan gyaran kaza ko kaza ko kaza ba. Shi za ka ga abokanka duk da suka hada da sana'a sun yi aure sun baka, kana nan kana ta yawo da takarda. Ka je can a ce ba aiki, ka je can a ce ba aiki. Amma da kana wata sana'a, sai ka gwada ita sana'ar, kana neman aikin, kana sana'ar, wataƙila a cikin sana'ar ma sai ka ji baka buƙatar aikin. Domin wani aikin in yayi kyau ya fara bankaɗo maka kuɗi, sai ka ji kai kasuwanci, in ya fara bankaɗo ma kuɗi sai ka to ya za ka je ka kama aiki a kai ka labur kaza ana baka kaza, kafin ka tara miliyan 1 sai ka shekara 2 ko 3. Wani kawai a riba ɗaya sai Allah baka miliyan 1. Amma wani aikin sai ka je ka fara shi da 80,000, kana cin 40, kana aje 40, sai ga 40 ɗin nan 40 sau 24, sai ka ga cewa bata kai miliyan 1 ba ma. To kaga shekara 2 fa kenan kana aje 40,000 ba su kai miliyan 1 ba, kuma miliyan 1 ba za ta yi ma aure ba. Saboda haka a haɗa da sana'a, yan uwa, a dinga yin sana'a.
Duk duniya yanzu an daina wani tsayawa kawai ka je aji a ta tura maka, a ta cusa maka turanci, a ta cusa maka lissafi, a ta maka theory, kana ta kwafa, ka tashi ba sana'a ba aikin yi, ka kasa riƙe kanka. Sana'a yanzu ake tun daga secondary school ake koya mutum sana'a. Kiwon kifi ne, kiwon kaji ne, sana'ar robobi ne, wane ne, wane ne, wane ne, har hada hada ne, shayi zaka ka yi wata sana'a, ka fito da wani tsari, ka je ka koyi wata sana'a, ka zo kana yi. In Allah ya sa mata albarka, sai ka ga wannan ilimin naka ya zama kawai hanya ce ta ƙara bunƙasa kasuwancin. Amma ba sai ka jira aikin gwamnati ba. Gwamnati mutum nawa take ba aiki? Da yawa. Har shugaban ƙasa ya taɓa faɗa, ya ce jama'a, ba fa aiki a Najeriya, ku daina jiran aiki, kun wa gwamnati yawa, kun wa gwamnati yawa. Sai a fito da aiki ana neman mutum 10, sai ka ga mutum 1000 sun yi apply. To ya za da 990 da yan kai? Duk a zubar da su za a hanya. Wataran ma, wataran wajen kokawar neman aikin sai ga wasu mutu. Ka gama karatunka baka mutu ba, baka mutu a sakandare ba, baka mutu a jami'a ba, baka mutu a NYSC ba, ka zo layi neman aiki ka mutu. Kuma a yadda takarda a nan, tunda ba ka je lahira da ita ba. Ko ba mai ka karanta a lahira shi aka saka? Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka? In baka da amsa ka ci bugu. Shine. Saboda haka a dinga a rage girman kai matasa, a dinga sana'a. Allah kana nan kuna nan yan birni kuna zaune, sai wani ya fito daga ƙauye ya zo ya kama sana'a unguwarku, kuna rena shi, kuna rena shi, sai ku ga ya bunƙasa, ya bunƙasa, ya bunƙasa, ya bunƙasa, sai ku zo yana ba ku rance. Kai kana birni kana gaya za ka fara da ƙanƙanin abu. An fi son a fara da babba. Babu wani abu a duniya kuma da aka fara shi babba. Ka duba tarihin duk wanda suka yi nasara a kasuwanci, su Ali Baba ne, su wane ne, su duk ka duba tarihinsu, ka ji abin da suka fara. Wani da dako ya fara. Ka duba duk masu arzikin Najeriya, ka yi interview da ake da su, ka dinga bibiya, ka ga da me suka fara. Da ƙanƙananan abubuwa suka rena abin har ya girma. Allah ya bunƙasa musu kasuwanci, suna ba da kashe biliyoyin kuɗi. Kana nan kana jira wa zai shi dama aiki an yi programming ɗinka ne fa. Ba za ka yi arziki da aiki ba. Gaya maka gaskiya, dama ba a shirya arziki a cikin aiki ba, sai dai ka sadauka ka ba da gudunmawa. Ba a shirya arziki a cikin aiki ba. Abin da ake baka dama an san ba zai ishe ka rayuwa ba, kuma an gama programming ɗinka cewa za ka expire zuwa shekara 60 ko kai shekara 35 kana aiki, sai a sallame ka, kaje karasa rayuwarka da fansho da gratuity. So da ka haɗa da sana'a. An yadda ko mai aiki kake ka haɗa da noma. Ko lokacin da Bature ya zo aka fara yin aiki, jama'a suka ce wannan aikin fa ba zai riƙe mu ba in dai ba su ake misata ba. Aka ce to an yadda a haɗa da noma. Za ka ga wani yana aikin gwamnati kuma ga gonarsa, saboda an san wannan kadai ba zai riƙe ka da iyalanka ba. Ba za ka iya large family da dan wannan dan abin da kake karɓa a ƙarshen wata ba. Da an riƙe na wata ɗaya sai ka ga ka galabaita. Ba me zafi? Ga sana'o'i nan ka haɗa da su. Shawara ce mai kyau. Ko Professor Isa Ali ya ce menene?
Skills.
Kaga ka iya wata sana'a ya fi ka riƙe wani doguwar takarda kana yawo da ita. Wani kuma ya ce ka samu connection ya fi kuma ka riƙe ita ma sana'a. Connection ma ya babban abu ne ko? Yawa, ya fi komai a Najeriya. To Allah ya ba mu sa'a. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Gobe insha Allah za a gabatar da huɗubar Juma'a a masallacin Matsan Mai da ke wace unguwa? Da ke Nasarawo. A can za mu haɗu insha Allah 12:30. Allah muna roƙonka kai mana afuwa, kai mana gafara, ka ji kanmu, ka amsa buƙatunmu na alheri. Wanda duk suke da buƙata ta alheri Allah ka biya musu, masu damuwa Allah ka yaye musu, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka tsare musu lafiyarsu, masu jaraba Allah ka ba su nasara, masu neman aiki Allah ka ba su nasara, masu kasuwanci Allah ka sa albarka a kasuwancinsu, masu aiki, masu karatu, kowa Allah muna roƙonka na tawassul ilayka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, Allah ka shiga lamarinmu baki ɗaya. Allah ka inganta mana tsaro, ka inganta mu tattalin arziki, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Subhanakallahumma bihamdika.